Bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an kayo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce, kamar ba ita ce ba. Ana dare gari kuma zai waye, ko ka lura ko baka duba ba, ashe komai yana ɓoye, kai ɗan adam baka gane ba. Wace ce ne ita ga tambayata, amsa ce ban samu ba. Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne.
Kai, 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 subhanallah, kai, kai, ngona ka. A daga shi. Haka shi, bai haka kuma.
Ya za ni kai ta buguna shi ba ka buge shi ba.
Rashin kunya kuma za ka yi mu? Na ce rashin kunya kuma za ka yi mu? Yanzu ka zo ka danna dan uwanka kuna kokawa da shi kuna rigima ka ce ba za a maka magana ba? Kai shi baka da kunya?
Ai buguna kake.
To ba zan buge ka ba, ka da yaro kana ta
Kai gidanku. Gidanku na ce.
Daga kawai ya muna faɗan mu babu wani da faɗan mu.
Wannan kama hanya tafi inda zaka.
Wannan zaka ce ga zaka
Tafi inda zaka ce da kai.
Zan biyo ka har gidan naku, zaka ci gidanku. Yanzu wannan bawan Allah da girmansa da komai kake gaya wannan, yaushe ka zama fitsararre haka? Kai Allah sauka, bawan Allah da Allah kai haƙuri.
Salamu alaikum.
Na gajiya.
Na gajiya. Lafiya lau.
Da Allah Ayi haƙuri.
Ba komai. Ba komai. Sha'anin yara. Sha'anin yara sai haƙuri.
Gaskiya ne, sai haƙuri.
Amma ni abu da ya bani mamaki, ya danne shi ba yana ta duka fa.
Ka san yara ne yanzu. Ka haife su amma ba ka haifi halinsu ba.
Allah ya shirya mana su.
Ayi haƙuri.
Allah ya shirya mana su. Allah ya musu albarka. Allah ya shirya mana su.
Amin dan Madalla.
Allah ya shirya mana su.
Amin.
Madalla.
Amin. Allah saka.
Madalla. Allah ya shirya mana.
Sir, easy. Sa wannan shine binciken da muka gudanar tun daga garinsu zuwa makaranta da ta yi ABU Zaria da kuma aiki a hanyoyin sadarwa, duka babu sahihancin labari a ciki. Duk ƙarya ce.
To ita officer, Wai what does that girl mean ne?
Sa.
Me take takama da shi haka?
Ai sa na daɗe ban yi bincike akan mutum mara gaskiya sama da wannan yarinyar ba, gaskiya.
Look at this one. And what is she up to?
Sa za dai mu ci gaba da bincikawa insha Allah.
It's okay. It's okay. It's better. Hi. Well done. Wato gaskiya kun yi duk abin da ya kamata.
Thank you, sir.
Kuma na yaba muku ƙwarai da gaske da kuka kai har wannan lokacin kuna bincike.
Sai dai akwai wata ƙawata da ake ƙoƙarin a faɗa mu.
To ai sai ku je.
Okay.
Wataƙila ta ɓangaren ta ne za mu samu dukkan sahihan bayanai da muke buƙata wanda zai breaking da abin da muke buƙata.
Insha Allah, sir.
To amma kafin nan, I wanted to have a meeting with your team around evening.
Okay, sir.
Yes. Jiya na shigo ƙasar ma. So I have commitment a Abuja. Shi yasa ban shigo tun jiyan ba. So ko za mu iya bari jibi sai mu haɗu? Okay, thanks. Abba,
Gida.
Abubuwa da yawa sun faru na sarƙaƙiya. Wasu na fargaba, wasu na baƙin ciki, wasu na takaici. Na rasa wani reshe zan kalla wanda zan kama in san wace bishiya ma ya kamata in hau.
Ban gane ba sa.
Mutuwar Aisha, na yi mamaki yadda aka yi ta bar Najeriya har ta tsallaka Germany.
Germany kuma sa?
Alhaji Kabir ne ya kira ni a waya yake shaida mu mutuwar Aisha. Na yi kuma ya gaya min wanda ya gaya masa, amma ya ce baya so ya haɗa husuma.
Ni dai gaskiya ban tattauna da kowa ba.
Ba mamaki Yasmin ko OC ɗaya daga cikinsu shi ya fitar da wannan maganar. Anyway, zan sa maka 2 million yanzu a account ɗinka. Abin da nake so da kai, so nake ka je garin su Aisha, ka toshe duk wata kafa da kake ganin za ta ba mu matsala.
Ban gane ba sa.
Abin da nake nufi, za ka je garin ka nemo gidan su Aisha, ka ba wa iyayenta kuɗi maƙudai wanda za su gaya maka fari da baƙi a game da rayuwarta. Ka labarta masa cewa lalle Aisha ta ba wasu manyan kuɗaɗe. Ta haka dai kaɗai za mu iya samun gamsasshen bayani a game da labarin mutuwarta.
Sa, ai yanzu ma muna da gamsasshen bayani don Osi ya tabbatar mana da mutuwarta, kuma mu mun gani a ɗan binciken da muka yi.
Kai ma fa da bakin ka ce min ɗan bincike. So ni ban gamsu cewar ciwon ciki ne ya kashe ta ba. Ni na fa zargin akwai abin da ya bi dare ya kashe ta. Ina so in ƙara sanin wasu abubuwa a game da ita da kuma abubuwan da suka haddasa wannan mutuwar tata.
Ya ta riga ta zo duniya. To menene na wannan kulafucin? Har yanzu ke dai ba za ki daina rigima ba.
To me abin rigima a ciki? Dan na ce ba na son ga yar. Ai ko yanzu din na ce ba na so. Ai ba wani abu ba ne balle wannan yarinyar.
Hajiya Shatu, abin da nake so ki sani, ido baya mutuwa kwalli ya tada shi. Hannunka ba zai riɓe ka yanke kayar ba. Wannan Yazid naki ne kamar yadda muke naki. Menene a ciki? Ki daure ki yafe masa kuskuren da ya aikata miki.
To shi yanzu na ce su dawo? Ko na neme su su zo? Ni ban neme su su zo ba. Balle ko ka ce na neme su su zo. Tunda ni ba mai kulafacin 'ya'ya ba ce, ba ruwana da wannan.
Hajiya Shatu, ki haƙuri ki yafe wa Yazid abin da ya yi. Yazid bai wa Hajiya haƙuri.
Hajiya ki haƙuri, ki yafe mana laifin da muka yi.
Umma, ke mai yafiya ce, ki daure ki yafe wa yaya Yazid.
Sarauniya Shatu, jikan Sarki Salmanu, a daure a karɓi tubanmu, a yi haƙuri.
To, na ji, na yafe musu.
Alhamdulillah.
Amma dai wannan yar dai ba za ta zauna a gidan nan ba, dan ba zan iya ganin ta ba, raina baya son ta. Ya ɗauke ta kai ta gidan marayu.
Hajiya Shatu ki haƙuri, ba za a yi haka ba. Kar ki manta, ‘'yar nan ‘yar Yazid ce. Saboda haka ki haƙuri ki bar shi da abarsa ya zauna da ita.
Ni dai na gaya maka yanzu ni ban amince ba, kai kana da tabbacin cewa wannan yarinya 'yar sunna ce?
To ban da tabbaci, amma abin da nake so ki sani, duk da bai gaya min ɗaura aurensa ba kuma ban je ba, amma ni a zuciyata ina da yaƙinin abin da kike tunani Yazid ba zai aikata shi ba.
Ai baka san yaron nan bane, baka san halinsa bane, yanzu ma zaka iya ganin abin da zai yi.
Hajiya, ki kyautata ma Yazid kyakkyawan zato, kar ki munana mai zato. Insha Allahu alkhairi ne zai biyo baya.
To ni dai ba za a tada ni akan ra'ayina ba, ina kan bakana, ba zan zauna da ita ba.
To shikenan, tunda kin yafe musu, alhamdulillah. Sauran ragowar abin da zai biyo baya, insha Allahu rabbi a hankali za a samu daidaituwarsa. Yazid.
Tashi lafiya.
Wato da Allah ya sa cikin damuna ka zo, to da ka yi mamakin yadda matasanmu suke da himma da ƙwazo.
Allahu akbar. Ai maliman ni a yanzu ma abin ya bani mamaki. Mu wato kazar-kazar na matasan da suke nan yankin.
Gaskiya.
Wannan abin ya ban sha'awa kuma ya bani mamaki.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara basira.
Amin.
Allah ya ƙara basira.
Ai alhamdulillah, ka san dole a so jajircewar matasa domin su ne ruhi na rayuwa.
Gaskiya ne.
Kuma musamman ma a yanzu da ta'addancin nan ya yawa, ai matasa ne ya kamata su wuce gaba wajen maganin wannan ta'addancin.
Gaskiya ne.
To shi yasa duk inda matasa suke masu ƙwazo, abin alfahari ne da su.
Allahu akbar.
Eh.
To Allah ya shige gaba.
Amin amin.
Allah ya musu albarka.
Amin da annabi.
Allah ya musu albarka.
Amin amin.
To maliman, magana audugan nan kuma.
To.
Ina aka kwana? Domin dai abubuwan gashi dai a wannan kwanakin bi ne dai lamarin shiru har yanzu.
Haka ne.
To yaya lamarin yake, ina aka kwana?
To, auduga ban san menene hakikanin abin da ya faru ba, amma duk na tuttura matasa duk kewayen ƙauyukan nan namu inda suke yin audugar. Ban sani ba ɓoye ta suka yi sai ta yi tsada, wani wajen suka ji farashi ya fi na nan, ba a samu ba. Amma insha Allahu duk yadda za a yi, ka yi haƙuri ka bari sai gobe, in ya so goben idan ba a samu ba to sai kuma mu san yadda za a yi. Eh.
To ai maliman, ba zama zuwa goben ba ne matsalata. Yanzu abin da yake gabana, goben ne kamata a ce na koma Gombe.
To.
Saboda akwai al'amura na sha'anin biki na yara nan da mako 2.
Allah sarki, Allah sarki.
Yadda in na koma Gombe ɗin nan kuma abubuwan za mu gabatar gaba ɗaya abin da ya kamata.
Eh, gaskiya ne.
Da haka in na zauna zuwa goben kuma abubuwan suka yi ɗuli suka wuce, to can kuma za a samu nakasu. To wannan shine tunanina.
To tunda abin ya zama haka, idan goben ta yi zan tura wasu matasa daban wasu wurare daban.
To.
To idan an samu kan ka tafi fa ni'ima, in ba a samu ba to ina da cikakken labari cewa idan aka je garin Mahuta ta jihar Katsina, to nan tabbas ne.
Katsina.
Saboda haka ko ka tafi iyakace dai mu tura a ba da wasiƙa a ba mai mota ya kai maka.
A to shikenan.
Eh.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Eh.
A lamari yayi.
Yawwa.
Lamari yayi. So da shi irin wani abubuwan dama haka ake so a yi maza a mai da hankali gurin gabatar da shi.
Eh. Gaskiya ne.
Babu komai.
To yanzu wannan auren da za a yarka ce za a yi wa?
Lamari yayi. Lima Allah na tuba, mu yanzu yara kuma ai ko dai ba namu ba ne cikin mu dai, ai akwai su bila adadin.
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan al'adar da ana yin ta, mutum ya kama 'ya'yan waɗanda ya ga sun ɗan samu gazawa ta rayuwa ya aura.
Mu a Gombe.
Eh.
Mu a Gombe har yanzu a haka muke.
To.
Kwarai kuwa.
To shikenan. Allah ya sanya alheri.
Abi ya Allah. Abi ya Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai, Musbahu. To, ina yaron nan yayi? Ya fita kenan. Ummi.
Na'am goggo.
Wai yaya haka ne? Kina ciki kin yi lib a cikin ɗaki sai magana nake ina ta sallama kamar ba kowa a gidan? Ina Musbahun yayi?
Dama ya ce in gaya miki aikin gaggawa ne ya taso masa. Zai nuna sati 2 zai dawo.
Aikin gaggawa? Ya kama hanya kenan ya koma can inda yake zuwa?
Eh, da na raka shi hanya ne ma ya bani 1000 ce in dawo gida.
Ya kama hanya ya tafi. To shikenan ke ya baki kin raka shi ya baki, mu kuma gidan shikenan sai a yaya.
A ya ce ya ajiye miki kuɗi a ƙasar langa in kin zo ki ɗauka.
To da ɗan dama dama. Amma ya kama hanya ya tafi. Babu wani bayani. Shikenan ya kyauta. Zai zo ya same ni da ni yake zancen.
Ita amana kamar inda tunda muka zauna karatun nan nake gaya muku.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi A birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Ohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Mina Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Wata aba ce da take wajibin mutum ya kula da ita idan har yana da buƙatar ya amfani kansa a duniya, ya amfani kansa a lahira. Innal amanata tajlibar rizqa wa innal hiyanata, domin ita ha'inci tajlibar faqara, tana janyo talauci. Kowa kake, kowa kake, idan har ba za ka riƙe amanar da ta zo gabanka ba, ko me ka tara a duniya sunanka talaka, ko me ka tanada sunanka talaka. Domin wannan bakin da ya faɗa baki ne da ba zai taɓa faɗar abin da ba haka yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja mana kunne akan riƙon amana. Ana ganewa? To wannan mu'amala ce wacce take wajibin mu mu karkatar da hankulanmu, mu tsaye da hankalinmu dangane da abin da ya shafi riƙon amana. An gane ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da algafa.
Yawa.
Assalamu alaikum.
An fahimta? Amanan nan kuma ta aboki ce, ta ɗan uwa ce, ta wace ce, ta auratayya ce, ta menene, duk inda wata mu'amala ta haɗu za ka haɗu da wani, to sai a kula da amanarsa da ya bayar.
Ko da ta magana ce. To alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima, sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah. Amin amin. Amin, masha Allah. Yawa, madalla.
Ina ni baba?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Mun same ku lafiya?
A lafiya sun.
Masha Allah.
Musbahu, na ji daɗin da ka muhimmanta alƙawari. Haka halin ƴar uwanka yake Aisha, Ubangiji Allah ya ji kanta da rahama.
Amin ya Allah.
Allah ya mata gafara.
Amin.
Duk lokacin da na kiraye ta, insha Allah za ta zo. A in ma kuma ba za ta zo ba, to za ta sanar da ni uzurin da dakatar da ita ba za ta zo ba. Na san cewa kuma a wannan zamanin ba za ta zo ba saboda akwai uzuri.
Baba.
Dakata. Kada ka tambaye ni komai akan ta. Auren soyayya muka yi da ita, daga ƙarshe ƙaddara ta raba. Duk da sanda nake yi mata, na kasa ɗaukar matakin dawo da ita cikin shigifata.
To baba, ta sanar da kai cewa iyayenta sun rasu ne?
Wato musu so kake da in amsa maka tambaya akan ta ko?
Kai haƙuri baba.
To shikenan. Zan amsa maka wannan tambayar, amma daga ita kar ka sake mu wata. Musubahu, ko da Aisha ta ɓoye min iyayenta, ai shi ilimi baya ƙarya, zan iya sani. Ballantana dalilin da isa na aure ta ba tare da sanin iyayenta ba, wani babban dalili ne wanda iwajabta a gaggauta shi, baya buƙatar jinkiri. Musubahu, har kawowa yanzu ban ga dalilin da zai sa sai na je gaban su na sanar musu da cewa na aure yarsu ba. Musubahu, kana da buƙatar ka je ka ci abinci, ka yi wanka, ka huta.
Na gode.
Kwana biyu ina kika shiga, ina ta ziryan neman ki a gidan nan amma ban samu ganin ki ba.
Ina na shiga kwana biyu? Waye kai?
Sunana Osi. Na zo ne saboda na ji labarin akwai wata shuka da kika yi ba tare da kin yi la'akari da gonar ba ta buƙatar irin wannan taki ba. Ni ne nake da buƙatar in sanya kuka yi da Esther, wacce take amsa sunan Aisha H mai barkono.
Ban san ta ba. Ban san ina ka dosa ba. Dan Allah kar ka ɓata min lokaci.
Ok, dama an gaya min haka kike. Burinki shine ya zaki ne samu damar mallakar abin da ba naki ba. Ina mai son sanar da ke, a kowane lokaci Alhaji Kamal zai bakunci rayuwarki. Sai ki tanaji wace iriyar hujja zaki bashi. Wataƙila zai so ki bashi cikakken bayani na yadda kuka sace gawar Aisha daga kabari.
A'a.
Na yi azarbabin tunkara ki da wannan magana saboda ina da buƙatar wani abu a tattare da ke.
Jimana. Har yanzu fa baka faɗa min kai waye ba.
Yanzu na gama gabatar miki da kaina, kuma na gaya miki saƙon da nake tafa da shi. Ina ga duk wata tambaya ke ya kamata ki amsa ta. Da alama kin san yadda aka yi aka tona gawar Aisha daga kabarinta. Musamman idan kika tuna dalilin zuwan ki garin Mumina a jibi kafin ta mutu. Oh, na manta, ki gaya wa Subi na tafi.
Inna lillahi. Subi! Subi! Subi ke Subi!
Hajjaju.
Dalla fito fito. Fito ah. MC.
A'a, Hajjaju.
Kai ne a ɗakin? Zo. Mu je dan Allah.
Okay.
Ka kwale ne?
A'a.
Dalla biyo ni. Biyo ni sauri. Biyo ni da sauri. Taho. Ina tunanin kana da dogon farashin da sai an kai ruwa rana kafin za ka sallama shi.
Ban gane me kike nufi ba.
Ina nufin za a kai ruwa rana.
Sai kuma abin ya ban mamaki, sai ya zo min da sauƙi. Ashe dan mina ne kai. Kuma yara ƙanana under age su suke kama wuyarka. Kar ka damu fa ka tada hankalinka, ni ma haka ka tayar min da hankali. Ka sa ni na dinga lissafi ta yadda ka canja wa Esther suna zuwa Aisha H mai barkono. Amma ba matsala ba ne, ni ma ina buƙatan ka a lamarin.
Kun haɗu da Ogalagwa ne?
Ko kusa. Ba ta ma da amfani haɗuwanmu da shi. Haɗuwana da kai ya fi amfani.
Me yasa haɗuwa da ni yafi muhimmanci?
Me yasa ka rayu da Esther a matsayin Aisha? Me yasa ka zo ka dinga yi min tambayoyi?
Dakata. Ina so ki sani cewa hujja da dalili duk abu ɗaya ne, sai dai kowanne yana da mazauninsa. Sannan kuma Hunaisa, ina so ki sani cewa farashi na ya wuce yadda kike tunani.
Za ka iya tafiya, amma ina so ka sani.
Hello? Eh, Aliyu mana, Aliyu fa. Jiya ne yana 40,000 na ce masa. Yanzu kuma yana 150,000 ce masa. Wallahi. Yanzu zai fita, yanzu nan.
Ke nake sauraro.
Na san ka san abubuwa da yawa game da Esther tun da har ka zo gona. Amma me yasa kuke zargin gawanta na wajena?
Zargi ne kawai muke yi saboda ta zauna a wajenki a matsayin mutum daban. Wannan shine.
Ok, shine nake son gamsasshen bayani. Bana buƙatan jan ƙafa. Aiki ne zaka min na kanka da kanka, ba don mai gidanka ba. Idan ka gaya min gaskiya, babu abin da ba za ka samu ba. Daga ciki har da dalilin da ya sa mai gidanku yake buƙatar gawanta. Gaya min dalilin da ya sa kuke zargina. Na san wannan ansan tana da nauyi a gare ka. Yanzu idan ina son wayoyin Esther, au, sorry, Aisha, ya zan na same su?
Ban san yadda zaki ki samu wannan wayar ba.
A bincike na na gano garinku ɗaya. Ba ku da nisa, har gidansu kana iya shiga kowane ɓangare.
Ba zan iya ba. Ban san yadda zan kawo miki su ba.
Wayoyin Aisha guda huɗu ne. Idan ka yi ƙoƙari ka kamo ko da guda ɗaya, bari ma na yanke maka kowace guda ɗaya zan baka $1000 akan kowace waya guda ɗaya in ka shirya.
Assalamu alaikum. Nene Sadiya? Nene Sadiya? Nene? Waye?
Ni ne, Yazid. Na je gurin mai kemis sai ki gaya min cewa tun ɗazu ka bar gurin. Amma kuma ya kai shigo baka sanar da ni ba.
Eh, na zo kallon ƙwallo ne, kuma sai na tarar Sadiyan bata nan.
Ba ta nan. Ba kai ka buɗe ƙofar ba?
Ni na buɗe.
Ah, to kuma shine zaka ce ba ta nan?
Na duba ɗakunan bata nan, har kicin na duba bata nan. Ban ɗaki ne kawai ban duba ba.
Sadiya? Abdul.
Ranka daɗe.
Za ka iya cuta da ni? Za a iya haɗa baki da kai a raba ni da ummita?
Wallahi ranka ya daɗe, ba zan iya aikata haka ba. Ni kaina mamaki nake ya aka yi ta buɗe ƙofar ta fita.
Salamu alaikum wa
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji. Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an ka yo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne,